بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا ومربينا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, abun koyinmu, mai mana tarbiyya. Allah Maɗaukakin Sarki, ka raya mu a cikin sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa. Ya Allah, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya al'umman musulmi, shekarar hijira sabuwa tana fuskantar mu nan da kwana 2 3, wanda duk lokacin da ta zo muna tuna wani babban al'amari da ya afku, wani babban al'amari wanda ta dalilinsa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya taimaki addini. Wani babban abu ya faru wanda a lokacin da aka yi shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga kalmarsa. Wani babban alfahari, wani abu a babban al'amari da ya canza duniya ga baki ɗaya. Wani babban al'amari wanda ta dalilinsa aka tsayar da daular musulunci ta farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa ta a garin Madina, wanda ta wannan dalilin daular da ta kafu sadda dukkan wata dauloli na sufafawas na azzalimai manya-manyan gidaddajin gwamnati ya rushe sakamakon kafuwar daula wadda aka yi ta a Madina. Wannan abin da ya faru shine hijira wadda take mai girma, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka zuwa Madina. Yin hijira ba shine mafifici daga cikin falalolinsa ba sallallahu alaihi wasallam, domin falalolin manzo sallallahu alaihi wasallam sun fi ƙarfin a ambata a lokuta daban-daban. Amma kafin hijira, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa wannan lokacin lokaci ne na jarraba da cutarwa wanda al'ummar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa a garin Makka da su suka yi mishi. Ba don komai ba suka cutar da shi, suka azabtar da mabiyansa, don ya kira su zuwa tsohon alkawarin daman da suka saba da shi na cancan addinin Annabi Ibrahim, shine kaɗaita Allah wajen ibada da kuma kaɗaita shi wajen dukkan al'amura. Suka ƙaryata shi, suka cutar da shi, suka ma kore shi daga cikin garin, suka azabtar da duk wanda yake tare da shi. Wannan yana daga cikin babban jarrabawa mai girma wanda Allah madaukakin sarki yi wa manzo wanda bai yi wa wani ba daga cikin mutane. Allah ya jarrabe shi da ƙaddararsa da hukuncinsa, kuma ya jarrabe shi da mutanensa yadda suka cutar da shi, suka azabtar da su. Jarrabar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, tun farko ya tashi maraya wanda baya da mahaifi. Sannan kuma ƙashin bayan wanda ya dogara a kansa, kakansa Abdulmuttalib, shi ma a cikin 'yan shekaru ya zo ya rasu. Bayan ya taso, an saukan da wahayi yayin da dukkan mutanen Makka, shugabanninsu da masu kuɗinsu da masu faɗa aji, jarumansu da talakawansu, suke azabtar da shi, suke cutar da shi, baya da wani bango a wannan lokacin bayan Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake kare mar abin da ya sawwaka, sai baffansa da matarsa Khadija wadda take masoyiya a gare shi. A shekara guda dukansu suka koma ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki yayin da ake cikin tsanani, yayin da abubuwa suka yi zafi, yayin da cutarwar ta yi zafi, wasu na jin kunyar Abu Talib, wasu suna jin kunyar Nana Khadija saboda matarsa ce kuma mai faɗa a ji a cikin garin Makka. Amma Allah madaukakin sarki yayin da al'amura suka yi zafi kuma ya ɗauke su ga baki ɗaya, su biyun suka koma gare shi, aka bar manzo sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya da mabiyansa a garin Makka. Ba don komai ba Dan Allah madaukakin sarki ya nuna shine katangar bangon bawa, shi kaɗai ne yake iya kare mutum, babu wani wanda yake da iko ya kare mutum sai Ubangiji madaukakin sarki. Wanda kake ganin madogaranka ne shi, to Allah zai iya ɗaukar rayuwarsa. In baka dogara ga Allah ba, ka tsaya ga Ubangiji madaukakin sarki, to kaga a lokacin sai ka taɓarɓarar da rayuwarka. Sannan Allah ya jarrabe shi, ‘ya'yansa gabaki ɗaya da ya haifa suka mutu a waɗannan kwanaki ɗin, ba wadda Allah ya bar mishi sai Fatima. Sannan Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi da yunwa, ta yadda aka yi musu hisari a wannan dai lokacin, wanda cikinsa gabaki ɗaya ke wuni ya kwana bai ci abinci ba. Ake yin wata ɗaya, a yi wata biyu ba a ɗora sanwa a gidansa ba. Kuma Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi da wani irin zazzaɓi mai tsanani wanda yake karkarwa har yake ɗauke shi, yake gusar da hankalinsa, yake faɗuwa saboda tsananin zazzaɓi. Duk wannan Allah madaukakin sarki ya jarrabu manzo sallallahu alaihi wasallam da su ne domin ya ƙarfafa imaninsa, ya kuma ƙarfafa azamarsa, sannan ya ɗaga darajarsa. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya jarrabe shi da irin waɗannan ababe, domin abin da yake shirin ɗauka abu ne mai girma. Allah ya jarrabe shi kuma da munafukai da kafirai da wawaye. Wannan i bayani yanda ka so, duk irin nau'i na jarraba an yi mishi, ta yanda mutanensa suka cutar da shi a karan kansa, a gangan jikinsa, suka cutar da shi a ahalinsa, suka cutar da shi a mutuncinsa. Sun jefe shi cewa maƙaryaci ne wani lokaci, wani lokaci su ce mai sihiri ne. Sun ɗora mishi ƙazanta, mahaifar raƙumi wanda raƙuma wanda suka ɗauko na taguwa a cikin bola tana ɗoyi, yana sujjada, suka ɗora a karan kansa, wannan ƙazantar tana kwaranya a cikin jikinsa. Kai sun shaƙe shi, shaƙewar da sadda idanunsa ga baki ɗaya suka yi fari, baƙin da yake cikin idansa sadda ya ɓace. Sun ɗora wawayensu da mahaukatansu sun yi ta jifar shi har sadda jini ya rinka kwaranya a diddigensa. Sun yi mitin, sun tsara yadda za su kashe shi, ko su ɗaure shi, ko su fitar da shi daga gidansa, ko su wulaƙanta shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Makka sadda ta yi ƙunci a gare shi duk da faɗinta, ya rasa inda inuwar da zai zauna ya sha ko kuma inda zai shakata. Ana cikin wannan hali, wannan al'amari babba ya faru, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam sadda ya kuka, aka fitar da shi daga gari da ya fi so, ya bar duk abin da ya mallaka, ya bar gidansa, ya bar garin da ya fi so, ya bar samaniyar da ya rayu a ƙarƙashinta, ya bar ƙasar da ya taka ta, ya bar ‘yan uwa da abokai, bai iya ɗaukar ‘ya'yansa da danginsa da dukiyarsa ga baki ɗaya ba, ya fita cikin a ɓoye yana kuka, yana juyowa, yana kallon Makka, yana cewa, na rantse da Allah, wannan garin na Makka shine garin da Allah ya fi so. Na rantse da Allah, ba dan an fitar da ni daga ita ba, da ba zan fita ba. Ya yi hijira zuwa Madina, ya bar garin da ya fi so da zuri'arsa da sahabbansa, yana kallo wasu talakawa marasa ƙarfi suna kuka, ana ci gaba da azabtar da su, wasu a ɗaure, wasu a cikin sarsari, wasu a rana a kwance ana gasa su, wasu ana tura musu garwashin wuta a farjinsu. Haka ya fita yana kuka. Ya yi hijira zuwa Madina. Wannan a garin Madina a nan ya samu damar tsayar da addinin Musulunci. A wannan hijirar da yake gani wani abu ne wanda yake ya taɓa rayuwarsa, amma ta dalilin hijirar Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ƙaddararsa ya ƙaddara addinin Musulunci nan ne zai rayu, nan ne zai tumbatsa. A wannan hijirar tauhidi ya yi cara yadda duk duniya aka ji shi. A wannan hijirar ya tsayar da daular wadda ta faɗaɗu.
Daga hannun sahabbai tun daga farkon ƙasa duniya har zuwa ƙarshensa. A wannan lokacin ne Allah madaukakin sarki da falalar manzo sallallahu alaihi wasallam ya buɗe dukkan manyan garuruka. Dagewar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi saboda al'ummarsa da bayar da rayuwarsa da ya yi domin shiryarsa, wannan shiryar al'ummar tasa, wannan shi ya jawo ɗaukakar addini da shi da waɗanda ya matarbiyya da wanda ya kula da su suka tashi suka yaɗa addini. Da wannan hijirar Allah madaukakin sarki ya haskaka duniya, ya ɗaukaka waccan al'ummar, al'ummar da ake gani makaskanta ce, makaskanta ne, al'ummar da ake gani ba su da ci gaba, al'ummar da ake gani ba su waye ba, amma suka buɗe dukkan manyan birane na Farisa da Rum da dukkan wata masarauta da take da tanadi na makamai da tattalin arziki. Wannan ya faru ne dangane da wahalhalun da annabin ya sha da kuma abin da ya bayar na rayuwarsa da dagewa da ya yi, ya ƙyanƙyashe manya-manyan sahabbai wanda suka ɗora daga inda ya tsaya. Wannan hijira ɗin take nuna mana lalle ko shakka babu addinin musulunci addini ne na Allah daga farko. Allah madaukakin sarki shi ya so ya tsara mana wannan lamarin, ya jarrabi manzo sallallahu alaihi wasallam da irin waɗannan ababe ba dan komai ba, dan ya nuna mana duk wanda ya ɗau hanyar gaskiya, ya ɗau hanyar addini na gabaki ɗaya, to ko shakka babu sai ya tinkari ƙalubale wanda yake mai tsanani. Addinin kuwa da zaka ɗauka ka tinkari ƙalubale shine addinin ya zama aqidatan, ibadatan, siyasiyan tan, iktisadiyan da dukkan mu'amalatan. Mutum ya ɗauki addininsa a cikin ibada, addini na gaskiya a cikin aƙida, addini a cikin siyasa, addini a cikin neman kuɗi da neman sana'o'insa da kasuwancin shi, addini a mu'amalarsa da gidaddajinsa, addini a dukkan lamurkansa. Irin wannan addini shine addinin da Allah madaukakin sarki yake nufi. Shi yasa ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu. Ka ce lalle sallata, dukkan wata ibada da ta shafi gangan jiki, wa nusuki da yankana, dukkan wata ibada ta da ta shafi ta dukiya, wa mahayaya da rayuwana, sana'o'ina, kasuwanci na, noma na, mulki na, tafiyar da al'amarina, wa mamati har zuwa mutuwata, dukkan su lillahi, ina yin su domin Allah ta yadda Allah ya tsara shi zan bi, la sharika lahu, bana shirka ga Allah a cikin wannan al'amura. Wato bana shirka a cikin aqida, bana shirka a cikin ibada, bana shirka a cikin siyasa, bana shirka a cikin neman kuɗi na, bana kauce hanyar Allah a dukkan al'amurana. Wannan addini wanda yake ya haɗa dukkan al'amura, wanda yake kiran al'umma su tashi daga halin da suke ciki su koma halin musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shiga a cikin addini gabaki ɗayan ku. Gabaki ɗayan ku bi ma'ana dukkan al'amuran ku ya zama addini. Aqimu dawlatal qur'an fi sudurikum, ku tsayar da daular alqur'ani a cikin kirazanku. Taqum ala ardikum, za ta tsaya a ƙasar ku. Irin wannan addini wanda waɗansu turawan yamma da na gabas suke kiransa addinin siyasi, addinin siyasi. Addinin siyasa shine dukkan abin da sahabbai da manzo sallallahu alaihi wasallam suka runguma. Shi yasa dukkan al'ummatai na duniya suka yi cancirundo a kansu, kamar yadda mu ma in muka riƙe shi dukkan al'ummatai da maƙiya addini za su cincirindo a kanmu. Amma in muka zama 'yan taɓa kiɗi taɓa karatu, a nan muna Allah malillahi fa huwa lillahi wa malil qaisar fa huwa lil qaisar. A masallaci musulmi, a kasuwa ba ma guje. A masallaci musulmi, a siyasa ɗan ta'adda ba ma gujen siyasa. A masallaci musulmi, a noma baka san menene addini ba. To ko shakka babu, ba irin wannan addinin ba aka turo manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Addinin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'umma shine addinin da yake shigar da al'umma duk cikin ta. Komai za ta aikata na neman mulki, siyasa, Ko kuma na neman kuɗi, tana kallon kusancinta da Ubangiji da yadda kuma ya za ta samu yardar Allah a ciki. Duk abin da ya zama saba ma addini ne, za ta bar shi, ko da tana ganin kujerar mulki ɗin, ko tana ganin ribar ta za ta samu a kasuwanci ɗin, domin ta san ma inda kum yanfad wa ma inda Allahi baq. Duk abin da yake wajen ku zai ƙare, abin da yake wajen Allah shine tabbataccen da bai ƙarewa. Musulmin da ya fahimci haƙiƙanin musulunci ya san duniyar nan yana gudanar da ita domin ya samu lahira. Shi yasa baya sanya wajen tabbatar da harkar addininsa a dukkan al'amuransa. Yana buga ƙirji ya kira kansa musulmi mai bin tsarin musulunci, mai kira da a koma kan shari'ar Allah, mai kira da kan abar dukkan wani dokoki na arna na kwance tushe wanda bai da asali, a koma kan tsari na Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda shi ya halittar, shi ya tsara mata abin da za ta yi. Irin wannan addini wanda yake shine addini wanda ya kamata dukkan al'umma su hau kai, shine addini wanda ya kamata dukkan jama'a su kai. Hijira tana nuna mana cewa komai na addini abu ne na tsari. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sadda Allah ya yi mishi foundation na tsari, ya ga zai iya ɗauka na tsananin da muka ambata a baya, ya sha shi domin me? Domin abubuwan da zai tinkara a gaba. Haka bayan an zo hijirar, manzo sallallahu alaihi wasallam sadda ya tsara komai, ya umarci Sayyidina Abubakar akan cewa ya zama cikin shiri, kowane lokaci a iya mana umarni mu fita, dan an ce mun mala'ika Jibril ya zo ya ce mun lokacin hijira fa yayi na barin Makka. Kuma wanda aka so ka yi hijira da shi, ka abokanci ka ce shi wajen hijira, shine Sayyidina Abubakar kadai. Shi kadai zaka gayawa, kuma shi kadai ya faɗawa, ya zauna cikin shiri. Sayyidina Abubakar ya tsara raƙuman da za a hau, ya tsara inda za a sauka a yi ɓadda bami, domin hanyar Madina ba nan za a bu ba. Maimakon a fita ta kudu, sai aka fita ta yamma, inda aka je aka shiga gar kogon nan aka zauna, domin ana jiran kwana 3, domin duk masu neman manzo sallallahu alaihi wasallam su komo, a tabbatar an ɗeba tsammani ya yi nisa, sannan su zo su fara tafiya. Aka tsara bayan kwana 3 wanda zai fito ya nuna musu hanya, domin su ko hanya da ba su sani ba. Aka biya shi kuɗinsa, ya zama cikin shiri, da zarar kwanakin sun zo zai zo wannan kogon ya tafi da su ya kai su Madina, sai ya hango garin Madina sannan kuma ya ju. Aka tanadi a cikin kwana 3 nan Asma binta Abi Bakr, wanda za ta rinka kai musu abinci a wannan kogon, yayin da da daddare, tunda yawanci a garin Makka mata suna fita zagayawa da daddare, kuma ba wanda zai bi su. Da an ga mace ta fita gari da daddare, to ba wanda zai bi su, domin duk wanda ya bi ta mutuncinsa zai zube, domin an san ba su da wajen ba haya, mata kuma ba sa fita su yi da rana, sai da daddare suke yi. Wannan damar na Asma ta samu take fita da daddare. To kuma matsala ta biyu da manzon suka gane, to in ta fita wataƙila a bi sawu a gane ai bata tsaya ba inda ake tsaya a biya buƙata, ta zarce wani waje. To ya za a gusar da asarin tafiyarta? Aka shirya ɗaya daga cikin bayi, shi kuma da sassafe ya fito kiwo da awakansa, ya biyo ta hanyar awakai su tattaka da an yi asuba in ya fito, domin su tsare hanyar. Haka aka tsara lokacin fita, sadda aka tsara lokacin da za a fita. Duk aka tsara wannan aikin domin a nuna mana cewa addini ba haka nan kawai ake zama ba, wai a ce ai Allah zai kawo nasara. A'a, sai ka yi bi hanya, ka yi tsari, ka yi planning, ka yi strategy, ka tsatsara, ka ɓoye wasu al'amura, ka fito da wasu al'amura, ka bi al'amura daki-daki, sannan ake kaiwa ga nasara. Da Allah ba so yake nuna mana ba cewa komai na addini sai an yi tsari, da sai ya ɗauki manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya Isra'i da Mi'raji da shi. Yana kwance a turo mala'ika ya zo da taguwa ya ɗauke shi ya ajiye shi a garin Madina, shikenan an huta. To idan aka yi haka, mu kuma ya za mu yi tsari kenan? Sunnar Allah ya sunnanta mu koyi, mu koyi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma ba za a aiko mana da taguwa ba da mala'ika, dan harkar aiko da mala'ika da taguwa su ɗauki wani bawa ta ƙare daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. To dole a nuna mana hanyar da ake bi a yi tsari.
Shi yasa musulmi su suka fi kowa duk duniya iya tsari. Mun lalace ne yanzu muke yin abu gaba gadi, muke yin abu babu tsari, babu wasu abubuwa. Saboda me? Saboda mun bar koyarwar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana. Har irin wannan tsari da strategy arna makiya Allah su suka ɗauka, kiristocinsu da yahudawansu, 'yan duniyarsu da 'yan tamoransu, 'yan siyasar rashin mutunci da 'yan siyasar ta'addanci, shi suke ɗauka su yi. Amma masu manufa, masu siyasar addini, masu son al'umma ta ci gaba, sun bar wannan hanyar ta tsare-tsare, sun bar irin wannan hanyar da hijira ta koya mana. Ko shakka babu, hijira ta fito mana da fili cewa Allah shine mai addininsa kuma shine mai taimakonsa. Inda musulmi suke zata addinin ba zai kambama ba, ya faɗaɗa. A tunanin musulmi a wancan lokacin, Makka nan ne wajen zuwan kowane balarabe, nan ne burin kowane balarabe ya zo. A nan za a haɗu da 'yan Sham, a haɗu da 'yan Madina, a haɗu da 'yan Tabuka, a haɗu da 'yan Ta'if. A nan dukkan 'yan Yaman da 'yan ko'ina na Laraba suke zuwa. Don haka zaman addini a nan Makka shine zai bayu addinin ya watsa a duniya. Amma Allah ya ce a tashi. Bayan an yi shekara 13 ba inda addinin ya je, mutanen da suke bin su 'yan tsiraru ne, ya ce aje aje wani gari wanda ake kira Yathriba, wanda a wancan lokacin Madina ba komai bace ba. In ka ce Yathriba ba a ambata ta. In an ambaci Makka sai an ce Ta'if, sai an ce Yaman, sai an ce Dimash, Sham kenan, sai an ce Falasɗin, sai an ce wasu garuruka da dama kafin ma a zo su Gaza, duk suna gaba da Yathriba kafin a zo a ce Madina. Wani ɗan ƙauye ne ibara na wasu jama'a ‘yan kaɗan waɗanda suke bi, amma nan Allah ya ce a je a hijira a kai addini. Daga nan da yake mabuwayi ne shi ya bunƙasa addini sadda ya fatattaki dukkan wasu dauloli na duniya. Ashe sikar musulmi, amincin musulmi akan Allah shine mai kawo ɗauki. Babban matsalar musulmi guda ɗaya ce idan suka bar hanyar Allah. To wannan shine babban matsalar mu, kuma ita muka faru a kusa da ita a yanzu. Mun bar tsarin Allah a wajen gaskiyar mu, mun bar tsarin Allah a wajen amanar mu, mun bar tsarin Allah a cikin kasuwancin mu, mun bar tsarin Allah a cikin siyasar mu, mun bar tsarin Allah a cikin dokokin mu, mun bar tsarin Allah a gidaddajin mu, mun bar tsarin Allah a zamantakewar mu. Kowa wayansa da ajansinsa da dabararsa shi yake gani zai fitar da shi, ba abin da Allah ya keta mana ba. Wannan shine babban matsalar mu. Shi yasa muka jawo har faɗar manzo sallallahu alaihi wasallam ta tabbata a kanmu, ta tada'a alaikumul umma, al'umma za su na duniya gaba ta tada'a alaikumul umam, dukkan al'umma za su cincirindo a kanku. Wannan yana yaga, wannan yana kashewa, wannan yana korewa, wannan yana bigewa, wannan yana makewa, wannan yana sacewa, wannan yana duk komai. Haka za su yi muku kamar yadda kuke tisa abinci a ƙwaryar da kuke cin abinci har sai kun ga ƙarshensa. Sahabbai suka ce a wannan lokacin musulmi kaɗan ne. Manzo Allah ya ce bal hum yawma idhin kathir, suna da yawa. Yanzu biliyan 1.5 ne musulmi a duniya, 1.5 biliyan musulmi, miliyar musulmi. Mu ne kashi kusan 1.5 a cikin uku na duniya, ko kashi biyun duniya. Babu wani addini da ya kai ɗaya bisa hudunmu, amma mu ne koma baya a komai. Mu ne cima kwance, mu ne parasite, mu ne waɗanda ba ma iya taimakon duniya da komai, ba ma iya injazin komai. Komai sai an kawo mana tun daga saman mu har ƙasan mu gabaki ɗaya. Abinda muke sanye da shi, banda gangan jikinmu da Allah ya halicce mu, dukkansa daga ƙasashen waje suke, arna ne suke kawowa. Bashin da za a ba ƙasashenmu bashin arna ne. Tsarin da muke bi na dokokinmu na arna ne. Tafiyar da dukkan wani al'amuranmu na makiya addini ne. Ta yaya musulmi za su ga nasara yayin da suka bar addini kuma a ɗaiɗaikunsu? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce muna da yawa a lokacin, yawan gaske, sai dai kamar kumfan kogi ne, ba mu da tasiri. Gusa'iyya yau miliyar ɗin nan, 1.5 biliyan ɗin nan, gara ma kumfan kogi da mu. Dan ba abin da za a yi a duniya a iya sauraron mai ƙasashen musulmi, ƙasa kusan 56 ta musulmi, wanda aglabiya musulmi ne a duniya, amma duka wannan ƙasar Kusan 56 wanda take ɗauke da kusan mutum biliyan 1 na musulmi. Ƙasar Faransa ko Germany ko ƙasar Ingila ɗaya wadda dukanta ba tafi Kano ba ko arewacin Najeriya ba, ta fi mu faɗa a ji a duniya. Su ne G20, su ne G8, su ne G60, su ne masu kwamitin tsaro, su ne masu tsara yadda za a yi, su suke ɗaukar veto power ta in sun ce a yi a yi, in sun ce ɗaya ce a yi ba za a yi ba, ba za a yi ba. Babu ƙasashen musulmi ko ɗaya a ciki. Wannan ita ce ƙarshen gusa'iya, ƙarshen kumfan kogin da muka zama. Ba mu da wani amfani a duniya, ƙwan fitila ba ma iya yi, abin sakace ƙasashenmu ba sa iya yi, da yawa daga cikin al'amuranmu na duniya ba ma iya yi. Tare da abin mamaki, duk arzikin duniyar a hannunmu yake, gwalagwalan a ƙarƙashin ƙasan mu Allah ya ajiye, fetur da gas da kananzir da komai, ƙarafa, kai abin yin nukiliyan ma da ake takama da shi a duniya bai kai ƙasa su ba, a ƙasan mu aka ajiye. Amma muna kallo sai dai wasu su zo su haƙa, saboda shugabanninmu 'yan anshin shata ne, ba su iya cewa la, ba za su iya cewa dan me za a yi haka ba. Shugabannin musulmi barantana su ce ba mu yarda ba. Kowa in yana son mulkin sa ya ɗore sai ya bi tsare-tsaren waɗancan arnan, kowane irin shugaba ne, ko da ko shugaban Saudiya ne, ballantana sauran musulmi da sauran ƙasashen daga baki ɗaya ma shugabanninsu wasu ma ba su san ma ina aka nufa ba dangane da addini. Don haka babban abin nasara a kanmu shine mai mu dawo kan addinin Allah, mu gyara abin da yake tsakaninmu da Ubangiji, mu dawo bin shari'ar Allah. Idan muka yi haka sai Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara, sai Allah ya ba mu nasarar da ya ba su Khalid bin Walid, nasarar da ya ba Sa'ad bin Abi Waqqas, nasarar da ya ba mutanen da suke ƙasa suka tinkari masu giwaye, mutanen da suke tafiya a ƙasa ba su taɓa ganin kogi ba suka haushi, babu jirgin ruwa suka taka maliya, babu komai da bismillah da dawakansu, maliya ta iya riƙe su suka ƙetare don su kai addinin Allah. Ba wani abu ya sa musu wannan ba illa yaƙini da addinin da yake cikin zuciyarsu. Ba komai a gabansu sai Allah, kuma shi suka nufa, babu riya, babu son na ɗaukaka, babu son duniya. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babban bala'in da ya samu musulmi a ƙarshen wannan lokacin asabahumul wahan, ya ce rauni ne ya same su. Sahabbai suka ce wani irin rauni ne? Ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya ne da su da tsoron mutuwa. Yau ina san duniya? In yanzu nan yanda zaka gane duk yanda muka taru muka yi wannan bayani, na ji a jikina kuka ji a jikinku yanda hijira take, da za a ce za a raba 100,000 ɗari a wafa, ba wanda zai tsaya, kaɗan za su tsaya su yi sallar juma'a da su. Wani zai ce ai akwai ta ƙarfe 2:30 a wani waje, zai yi tawili saboda tsoron duniya. Da a nan bayan masallacin nan bayana za a ji har tashi ya ce daram, wallahi sai wani ya je kurna gidansa ya ce su liman koya aka ƙare. Duk za mu baje. Hubbud duniya wa karahiyatul maut, tsananin son duniya da tsoron mutuwa, shi yasa ba ma iya tinkarar komai saboda tsoron wannan mutuwa. Allah madaukakin sarki ka taimake mu, Allah ka yaye mana wannan rauni da muke ciki, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah duk wanda yake gani ya kai ya cutar da manzo da sahabbansa, ko duk wani lauya da yake gani zai tsaya ya kare ya ga ya ci mutuncin waɗanda suka tsaya dan su ba manzo sallallahu alaihi wasallam kariya, ya Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Allah ka san munafikan cikin mu, Allah ka mana maganin su. Ka san yan aikin turawa, Allah ka mana maganin su. Ka san yan kanzagin Yahudawa, Allah ka mana maganin su. Ya Allah kada ka daga tutar su, ya Allah kada ka ba su nasara, ya Allah kada ka taimake su, ya Allah ka nuna mana ƙarshen su a duniya gabaki ɗaya. Duk wani wanda za a tozartar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wa'yansu bayi su tashi su ce ba su yarda ba, shi kuma ya tashi ya ce sun yi laifi har ya kai ƙara, ya Allah ka san su, ka san shi, ya Allah ka mana maganin sa. Allah duk abin da yake takama da shi Allah ka karya shi. Allah madaukakin sarki ka taimaki addinin ka a kansa. Ya Allah ka taimaki masu taimakon addini, ka taimaki masu taimakon musulunci. Allah ka raya wannan addini naka, ya Allah ka tabbatar da mu a kansa, ka ɗauki ranmu muna bin tafarkinsa, ya zal jalal wal ikram. Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a cikin zuriyar.
Mu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a gidaddajinmu, ka sa albarka a gonakanmu, ka sa albarka a masana'antanmu, ka sa albarka a ayyukanmu gabaki ɗaya. Ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk wanda yake so ya firgita mu, ka firgita shi. Duk wanda yake so ya tsorata mu, ka tsorata shi. Duk wanda yake so ya hana mu zaman lafiya, ka shagaltar da shi da kansa. Ya Allah, ka san matsiyatan bayin da suka takura mana, suka rinka ɗauki ɗaiɗai a cikinmu, suna fitinar mu. Ya Allah, ka mana magani. Ya Allah, ‘yan fashi, ya Allah, ‘yan satan mutane, ya Allah, waɗanda suke tada zaune tsaye a ƙasanmu, ya Allah, dukkan kasan su, Allah ka mana maganin su. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka tsayar da su akan daidai. Allah ka tsayar da su akan daidai. Allah ka zaɓa mana mutanen kirki. Zaɓuɓɓuka masu zuwa, Allah ka zaɓa mana masu kishin addini, masu son musulunci, masu son talakawa. Allah ka fi mu sanin su. Ya Allah, kai ka san su, ka zaƙulo su, ka taimake su a duk inda suke. Yan kowace jam'iyya ne, yan kowane gari ne, yan kowane kabila ne. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu li salatikum yarhamukum.